Ma'ana dai ko shakka babu wannan an fahimci fikihun Sayyidina Abubakar cewa rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake da rai shine shugaba. Dukkan abin da shugabanci yake nufi shine shugaba, kwamandan yaki, halifa, amirul mu'minin zaka ce masa, duk abin da kake so ka bayar na mukami na ɗaukan nauyi, manzo Allah ya ji ya gani. Limami a idi, limami a kamsa salawati, limami a juma'a, sallallahu alaihi wasallam. A kawo hari garin Madina, kafin mutane su farka daga barci su je su ga ina ake kai harin, ko sun ji wani ƙara sun ɗauka hari aka kawo, sun fita su je su ga me ke faruwa, sai ga annabi yana kan hanyar dawo. Tuni ya je ya ga me ke faruwa, yana cewa lam tura'u, lam tura'u, ku kwantar da hankalinku, ku kwantar da hankalinku. Ya je ya gano me yake wajen. Shugaba da dukkan ma'anar shugabanci ta tattara gare shi sallallahu alaihi wasallam. To amma wannan baya nuna dawwamar sa, tunda Ubangiji ta'ala ya rubuta kasancewarsa dan adam bil adama, bashar min al bashar, ya rubuta kasancewarsa annabi manzo, irin zai shuɗe yadda annabawa suka shuɗe. Tafiyarsa ba ta nufin mutane su bar addini, tafiyarsa ba ta nufin mutane su ja baya. Da haka jita-jitar da munafukai suke yaɗawa, sai Allah ke kiran mummunai, in fa kuka biye musu to za su sa ku yarda. In tuti'u alladhina kafaru yaruddukum ala aqabikum fatanqalibu khasirin, balillahu maulakum. Allah shine majibincin lamarinku, ba manzo sallallahu alaihi wasallam ba. Manzon Allah tsakanin shi da ku isarwa ya isar, kuma kun girmama shi girma da ya kamata ku yi masa a lokacin rayuwarsa, kuma za ku ci da girmama sunnarsa da biyayya gare shi har bayan rasuwarsa. Amma ilahantaka da siffofi na rububiyya ke bantattu ne ga Allah. Balillahu maulakum, Allah ne majibincin lamarinku, wa huwa khairun nasirin, kuma shine fiyayyen masu taimako gaba ɗaya.